Labari da ɗumi-ɗuminsa. An ba wa jarumar shirin fim ɗin Labarina kyautar wata danƙarerriyar mota, watakon Maryam, inda a yanzu haka wasu da yawa sun fito suna ta maganganu a kan cewa akwai dalilin da ya sa aka ba ta wannan kyautar motar, inda a yanzu haka jarumar ta fito ta bayyana cewa wannan motar an yi mata kyauta ne a sanadiyyar shirin fim ɗin Labarina, inda wani bawan Allah ya ga cewa ba ta damu da duniya ba, za ta zauna da talaka ko a yaya yake. Hakan ne ya sa ya ga cewa ta burge shi, hakan ne ya sa ya mata wannan kyautar motar wanda aka yi ƙiyasin cewa za ta yi naira miliyan 6. Inda yanzu haka ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu a dangane da wannan cikakken rahoton na bawa jarumar shirin fim ɗin Labarina kyautar mota. Amma kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. An ba wa wannan jarumar ta cikin shirin fim ɗin Labarina, watakon Maryam, kyautar wata mota, inda a yanzu haka wannan motar ta yi kimanin naira miliyan 6, inda a yanzu haka aka ta bayyanawa a kafofin sada zumunta. Mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan kyautar motar da aka bata, inda wasu ba su san me yasa aka bata kyautar motar ba, shi yasa suka fito suke ta maganganu akan maganar banza. Amma ita jarumar ta fito ta bayyana murnarta a social media, inda ta yi bidiyon da motar tata, inda take cewa an yi mata kyautar mota sabuwa, inda mutane da yawa suka yi ta cece-kuce a kan ganin wannan motar da aka ba ta kyauta, inda wasu dama sun bayyana cewa matan Kannywood da wuri suke kuɗi, suna shigowa masana'antar Kannywood za ka ga sun fara samun kuɗi, amma namiji sai ya fi shekara da shekaru bai samu kuɗaɗe ba. Har wasu ma sun bayyana cewa da namiji ne ba za a ba shi wannan kyautar ba, domin kuwa ai tare suke shan wahala da Sadiq Sani Sadiq, shi me yasa ba shi kyautar motar ba. A yanzu haka dai jarumar, ko kuma mu ce mun samu labari an bayyana cewa mutumin da ya bata kyautar mota ya bayyana cewa tana burge shi ne, haka zalika kuma yanayinta da kuma tausayinta a cikin shirin fim ɗin Labarina shi ne yasa aka bata kyautar motar, inda a yanzu haka mutane da yawa bai san gaskiyar magana akan dalilin da yasa aka bata kyautar motar ba. A yanzu haka wannan dalilin ne yasa aka bata wannan kyautar motar, domin wanda ya bata ya bayyana cewa tana burge shi ganin yadda bata damu da duniya ba a cikin shirin fim ɗin Labarina. Wannan dalilin ne yasa ya ɗauko mota ya bata kyauta. To a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan kyautar da aka bawa wannan jarumar ta cikin shirin fim ɗin Labarina, duba da irin mutane da suka fito suna ta maganganu a kan kyautar da aka bata? Duk da dai a yanzu haka masoyanta suna taya ta murna, duba da irin nasarar da ta samu na samun wannan gallediyar mota an bata kyauta. A yanzu haka mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa wannan jarumar tana burge su sakamakon irin aktin ɗin da take a shirin fim ɗin Labarina. Haka zalika kuma ta bayyana cewa ita a yanzu haka wannan motar da aka bata ta yi matuƙar farin ciki sosai, domin kuwa ba ta taɓa tunanin za ta samu kyautar wannan motar ba. A yanzu haka mai sauraro, muna fatan Allah ya sa alkhairi ne a gare ta wannan motar, kuma Allah ya tsare gaba da baya, kuma Allah ya tsare abin da yake sharri a cikin wannan motar. Amin summa amin. Muna fatan kuma Allah ya sa wannan abin da take nunawa na shirin fim ɗin Labarina, tawakkali da kuma ƙin talaka, Allah ya sa har zuciyarta haka ne. Amin summa amin. To mai sauraro, a yanzu haka mun dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.